Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Baƙuwa kashi na biyu. Cikin gidan ta koma ta rinka duba kayan tana murmushi, tunda take bata taɓa ganin buhun masara a gidansu ba, amma yau ga har da na shinkafa da su gero, ga katan ɗin taliya da makaroni har da su garin rogo. Ɗaki ta koma ta kamo mamanta ta fito da ita. Mama, sarkin Fulani ya aiko mana da su, kin ga har da kuɗi, wai wani bawan Allah ne ya aiko da su ya ce a taimaka waɗanda ke buƙatar taimako. Shi ne Audu na wajen ya faɗi ma sarki halin da muke ciki, shi ne aka aiko mana. Allah abin godiya. Allah ya saka mu bawan Allah nan da gidan aljanna. Mun gode sosai. Ta ce amin mama. A cikin mota ya ji Audu na cewa amma wannan bawan Allah, Allah ya biya shi, kamar ya san halin da Laila take ciki. Cikin zuciya ya ce Laila, nice name. Murmushi ya ci gaba da sauraron hirarsu. Audun nan ya ji Audu na faɗin dalilin da ya sa take bara saboda mamanta ba ta da lafiya. Nan ya ƙara jin wani irin tausayinta ya kama shi. Nan suka isa gidan sarkin Fulani, a fada ya iske shi, nan ya gaisa da mutanen fada ya wuce ciki. A gajiye ya shiga gida, ɗakin ne na ya wuce, da sallama ya shiga ya iske ta da magogin gora tana ta faman guga. A Nuran ne? Sai yanzu ka ga damar shigowa kenan, tun ɗazu ina jiran ka zo mu yi hira. Kai tsohuwar nan kin cika tsegumi. To ai gani na shigo, wani abin zaki bani ne? Kai ka ji min yaro, sai zan baka wani abu ne zaka zo ka shigo? Ni babu abin da zan baka, sai dai goron in zaka ci. Allah ya tsare ni da wannan ai sai ku. Kai ka sani, ka bar daɗi kuma ya ƙara afki, dama dai ba a san raina ne maka tayi ba. Dariya Nurain ya ce, lallai ma goron? Ta ce, eh goro fa, ni yanzu da ka bani kuɗi ba ƙara ka sai min buhun goro ba? Ya ce lallai kan, ni gan ban ga abin daɗi a goro ba. Ta ce ni ina jin daɗin shi fiye da wani abu. Wai ina ka je ne ma na ji ka shiru, har aikawa ne aje aka ce min baka nan. Wallahi na ɗan shiga gari ne. Ta ce to ni dai na ji ka shiru ashe fita kai. Ya ce yau wane ne? Da Allah ina son in tambaye ki. Ta ce ina jin ka. Dama wata yarinya nake son in tambaye ki in kin san ta. Wace yarinya ne? Nan ƙauyen take? Eh nan take. Yarinyar ba za ta wuce shekara 15 ba, kuma na ga kamar ba Bafulatana ba ce. Ni dai ta fi min kama da Larabawa. Shiru ne na ta yi tana nazari, can ta ce, to me ya haɗa ka da yarinyar ne? Ko wani abu ta yi ma? A babu abin da ta yi min. So nake kawai in san ko 'yar nan ƙauyen ce. Kin san ta? Nena ta ce, to duk dai garin nan babu wasu baƙi da na sani, waɗanda nake tunanin ba 'yan nan ƙauyen ba ne, amma kuma ka ce Larabawa, ko ɗiyar Safiya kake nufi? Kai ina ka ganta ne? Ranar da na zo garin nan na haɗu da ita a cikin gari tana bara. Ba shakka ita ce, dan na ji labarin mahaifiyarta ba ta da lafiya sosai. Kwana biyu da suka wuce na ji Audu ɗan gidan Goggo mai maganin gargajiya na faɗin halin da take ciki. Ina ta so in yi ma Modibo magana kuma sai na sha'afa. Nan dai Nurain ya faɗi mata yana son ya rinka taimaka musu ba tare da sun san shi ne ke taimaka musu ba. Washe baki ne na tai ta ce kai amma da ka kyauta. Dan kuwa Safiya mutuniyar kirki ce, wallahi tana da mutunci. Tunda ta zo garin nan ban taɓa jin an ce ta yi faɗa da wani ba. Ga ta ba ta da ƙyamar mutane. Nurain ya ce, amma ba su daɗe da zuwa garin nan ba ko? Sun fa daɗe, aƙalla za su yi shekara 13. Dan nan gidan ta fara sauka lokacin ko ɗiyarta na 'yar shekara 1 zuwa 2. Akwai wani babban al'amari tattare da ita wanda ba wanda ya sani sai Allah, sai ita sai kuma Modibo. Nurain ya ɗago kai yana kallon kakar tashi da alamun tambaya a fuskar shi. Gyaɗa mai kai tai don ta ƙara jaddada mishi maganar. Tabbas kai ma dan kana kai ne yasa na faɗi maka su baƙi ne, amma Modibo ya gargaɗi kowa Da kar ya sake ya faɗa akwai wasu baƙi a cikin ƙauyen nan. Ban san dalilin shi ba, amma na san da akwai wani abu da ya sa ya ce a ɓoye su baƙi ne a ƙauyen nan. Abin da mamaki da kuma rikitarwa. Haka Nurain ya tafi ɗaki yana ta tunanin wannan lamari. Ya ɗaga kai ya daga wancan tunanin ya koma wancan, sai ya saƙa wancan. Tabbas yana so ya ji labarinsu, amma ta yaya zai samu? Murmushi ya yi da wata idea ta faɗo mishi a rai. Lallai dole ya wuce kwanakin da ya yi niyyar yi a ƙauyen. Wai me yasa ka damu da yarinyar nan ne? Tambayar da zuciyarsa ta mishi kenan, shi ma abin na ɗaure mishi kai, yanda ya damu da yarinyar, amma ya fi tunanin tausayinta kawai yake ji shi yasa. Tun daga ranar rayuwa ta canja musu, komai ya koma musu cikin sauƙi. Ta mai da hankali sosai wajen kula da mamanta, sosai take ba ta kulawa. Alhamdulillah yanzu kam sauƙi ya samu, don har tana fitowa da kanta. Sai dai abin da Laila ta lura da shi, kamar maman nata tana cikin damuwa. Wani lokacin takan tambaye ta ko akwai abin da ke damunta, sai ta ce a'a. Amma sau da dama tana yawan lura da ita yadda take share hawaye don kar ta gani. Abin ke damun Laila kenan yana kwanakin nan, ita ma duk ta shiga damuwa. Idan ta je rafi haka za ta zauna ta ta tunani. Duk abin nan Nurain na lura da ita. Tunda ya gane rafi ne wajen zuwanta, shi ma ya maida wurin wajen zaman shi. A hankali ya taso daga inda yake zaune, ya dawo inda take, har ya zauna kusa da ita bata sani ba. Ta yi zurfi a cikin tunani. Ya daɗe yana nazarinta kafin ya mata magana, kamar a mafarki ta rinka jin ana kiran sunanta. Firgigi ta yi ta dawo daga tunanin da take tana kallon shi. Murmushi ya saka mata ya ce, "Me kike tunani haka tun ɗazu? Ina ta magana baki ji ba." Ta ce ba komai. Murmushi ya ce, "Kin gane ni?" Sunkuyar da kanta ta ce, "Eh, kai ne ka taimaka min ranar nan. Na gode sosai da taimakonka." Murmushi ya ce, "Ni baƙo ne a garin nan, ban da aboki. Ko za ki zama abokiyata kuma ƙanwata?" Murmushi ta ce, "Zan dai zama ƙanwarka." Ya ce, "Ba za ki zama abokiyata ba kenan?" Sunkuyar da kai ta ce, "Ai babu abota tsakanin namiji da mace." Dariya ya ce haka ne. A hankali ya rinƙa janta da fira har ta ɗan saki jiki da shi. Bayan sun bushe kayan nasa sun bushe ne. Ta ninke ta haɗa a botikin da ta yi wanki da su ta ce, "Zan tafi gida, na baro mamana ita kaɗai." Tashi ya kakkaɓe jikin shi, gani ta kawai ya amshi botikin, ta yi tsaye tana kallon shi, ta ji ya ce, "Mu tafi ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Ka kawo zan riƙe, ai kayan ba su da nauyi." Kafin ta rufe baki ta ga yayi gaba ya ƙyale ta. Murmushi ta yi, ta bi bayan shi cikin sauri ta taddo shi. Ya ce, "Au, na yi zaton ai ba yanzu za ki taho ba," ya ce mata yana murmushi. Ƙasa ta durƙusar da kanta tana dariya, kam ƙasa-ƙasa ta dinga yin dariyarta. Suna tafiya suna fira har suka iso ƙofar gidansu. Tsayawa suka yi mika mata botikin ya ce, "Ki gaida mama." Cikin jin daɗi ta ce, "Insha Allah." Har ya fara tafiya ya ji ta ce, "Hamma." Juyowa ya yi cikin jin daɗi yana kallonta. Ganin ya tsare ta da ido ya sa ta durƙusar da kai ƙasa. Matsowa ya kusa da ita ya ce, "Lafiya dai?" Ta ce, "Dama wai ban san sunanka ba." Ta faɗi tare da ɗago kai tana kallon shi. Wani irin daɗi ya ji ya ratsa shi, fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Nurain." Ɗago kai ta yi tana kallon shi, alamun bata ji me ya faɗa sosai ba. Ya ce, "Sunana Nurain." Ya ce ba tare da ya ƙara cewa komai ba ya juya ya soma tafiya. "Na gode Hamma Nurain," ya ji ta faɗa, ya juyo har ta shige gida. Haka ya tafi cikin nishaɗi. A hankali Nurain da Laila suka saba sosai, har ta kai ga mama ta san Nurain. Yanzu haka bai da wajen zama sai gidansu. Mom tun tana tambayar yaushe zai dawo har ta gaji, gashi ana ta neman shi a wajen aiki, amma ƙimimi ya ƙi komawa. Shi yasa ta yanke shawarar faɗa ma dad ɗin shi, saboda shi ba mazauni ba ne, shi yasa bai san abin da ke faruwa ba. Kwance yake yana tunanin yadda zai fuskanci iyayen shi da maganar Laila. Yanzu kam ya riga ya san son ta yake, kuma baya jin akwai wani abu da zai sa ya fasa abin da ya niyya, sai dai ikon Allah. Ya san iyayen shi na son shi, so bai tunanin ma zai fuskanci wata matsala a wajensu.
Waje guda matsalar take bai san yadda zai faɗa ma Laila yana son ta ba, amma zai yi ƙoƙari ya tunkare ta da maganar yau. Ƙarfe 5 na maraice ya shirya cikin wani ash yadi mai bala'in kyau. Ya mashi kyau sosai, ya ɗauko baƙar hula da baƙin takalmi ya sa. Ba ƙaramin kyau ya yi ba, dama abu ga farin mutum. Haka ya ɗauki hanyar gidan su Laila cikin farin ciki da annashuwa. Yaukin shiga yayi, yaro ya samu ya tura aka kira mishi ita. Da salama yaron ya shiga gidan, lokacin suna zaune mamanta tana mata lesson. Tsayawa suka yi da lesson ɗin tare suka amsa sallamar yaron. Ana sallama da Laila, yaron ya ce, cike da mamaki da ta ƙara tambayar shi, da wa ake sallama? Da Laila yaron ya amsa, je ka ce tana zuwa, maman ta ce. Tsayawa ta yi tana kallon maman, tashi ki je mana, baki ja neman ki a waje ba. Cikin sanyin jiki ta tashi ta shiga cikin ɗaki. Cikin kayanta Nuran da ya kawo mata. Kwanaki ta ɗauko ta sa, ta kama gashinta ta nannaɗe shi ta soke, ta ɗauko wani ɗan ƙaramin hijabi ta saka. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, ƙofar gida ta nufa don ta ga wa ke sallama da ita. Cike da mamaki take kallon shi, dariya ta saki, Hamma wai dama kai ne? Murmushi ya ci ya cike da fuskar shi ya ce, kina mamaki ne? Sunkuyar da kai ta ce, ai na ga in ka zo shigowa kake. Dariya ya ce, ai yau zuwan na daban ne. Ɗagowa ta tana kallon shi da alamun tambaya a fuskarta. Shi ma ita yake kallo, wani lallausan murmushi ya saka mata, tare da ƙanƙani mata ido guda. Da sauri ya dukar da kanta tana murmushi. Gyaran murya ya gyara tsayuwa ya ce, Laila, tsigar jikinta sai da ta tashi saboda yanayin yadda ya kira sunanta ɗin. Cikin sanyin murya ta amsa na'am, tare da durƙusar da kanta ƙasa. Za ki aure ni? Kamar daga sama ta ji maganar, da sauri ta ɗago idanuwanta tana kallon shi da alamun son ƙara gaskata abin da kunnuwanta suka ji. Fuskar shi ɗauke da murmushi ya ƙara cewa, za ki aure ni? Sunkuyar da kai tai, wani irin yanayi take jinta wanda bata taɓa ji ba. Laila ya kira sunanta har sau uku. Firgigit ta yi ta dawo daga cikin kogin tunanin da ta faɗa, ɗago kai tai ta kalle shi da sauri ta ƙara sunkuyar da kanta ƙasa, saboda ba za ta iya jure irin kallon da yake mata ba. Juyawa ta yi da sauri ta shige gida tana dariya. Ko da bata ba shi amsa ba ya san tarkon shi ya kama kurciya. Wani lallausan murmushi ya saki ya jingina da bishiyar da ke ƙofar gida. Ya kalli sama ya kulle ido yana hango irin rayuwar da za su yi idan sun yi aure. Ya fi minti 20 a ƙofar gidan kafin ya yi sallama ya shiga cikin gidan. Tsakar gidan ya iske su mama na ta faman tambayar ta. Lafiya ta ji ta shigo gida da gudu? Bata kai ga amsawa ba ta ji sallamar shi. Duk ta duburburce saboda bata yi zaton zai shigo ba. Fuskar ta ɗauke da fara'a ta amsa sallamar. A, Nuran ne? Ya ce ni ne mama, ina wuni? Ta ce lafiya lauya su dini. Tana nan lafiya, tana gaida ki. Nan dai suka gama gaisawa da ita. Tashi ta yi ta shiga ɗaki. Shi ne kika gudu ko? To gani zan biyo ki sai a bani amsa. Kar ki damu Laila, idan har kina da wanda kike so, kar ki matsa ma kanki, ba zan miki dole ba, ko da ba ki so na a matsayin miji, wannan ba zai sa alaƙar mu ta ɓaci ba, ina nan a matsayin yayanki. Fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, ina son ji ra'ayinki a kaina. Shiru tai ta kasa cewa komai, ita bata san me za ta ce ba, amma tana tsananin jin kunyar Hamma, amma in ta ce ba ta son shi ta yi ƙarya, duk da bata san me soyayya ba, amma ta san ko sunan shi ta ji an ambata sai ta ji a ranta. Murmushi kawai take wanda ita kanta bata san tana yin shi ba. Hamdala ko bata faɗa mishi ba yanzu kam ya ƙara tabbatar da tana son shi. Dama yana so ya ƙara tabbatar da zargin da zuciyar shi take yi ne. Na gode Laila, ta ji ya ce. Bata fahimce shi ba ta ɗago kanta tana kallon shi. Murmushi ya sakar mata a hankali ya ce na gode da kika amshi kokon barata. Cikin rayin fahimta take kallon shi. A zuciya tambayar kanta take ko maganar zuci ce ta fito bata sani ba. Kashe mata ido ya tare da miƙewa tsaye. To na sai na zo zance an jima. Bai gama magana ba ta tashi ta yi ɗaki da gudu tana dariya, murmushi ya juya ya fita. Fito da wayar shi da ke ta faman ringin tun ɗazu. Yana ji bai ɗauka ba, dubawa ya ga mai kiran, mai hero ya gani.
Yana niyyar kira ya ji wani kiran na shigowa. Da sauri ya ɗaga wayar cikin girmamawa ya gaida mahaifin nashi. Cikin sanyin murya baban ya ce, "Nurain, wai lafiya ka ki dawowa har yanzu? To ka dawo gobe, ina neman ka." Duk wani annorin fuskar shi sai da ya ɗauke, cikin sanyin murya ya ce, "To Dad." Suka yi sallama ya kashe wayar. Haka ya koma gidan kakannin shi, jikin shi a sanye, ɗakin shi ya wuce ya soma haɗa kayan shi. Sai da ya gama haɗa kayan shi tsaf, sannan ya fito ya nufi ɗakin Neni. Nan ya faɗi mata da safe zai koma gida, sannan suka ɗan taɓa hira, ya tashi ya nufi ɗakin Modibo, shi ma ya sanar da shi zai tafi gida da safe. Modibo ya yi murmushi ya ce, "Baban naka ya kira kenan." Sunkuyar da kai ya cikin yanayin damuwa, duk Modibo na lura da shi, murmushi ya irin nasu na manya ya ce, "Allah ya kai mu goben lafiya." Cikin sanyin murya ya ce amin, sallama ya yi mishi. Ya tashi ya koma ɗakin shi, toilet ya shiga ya watsa ruwa. Ya je ya yi ma Laila bankwana, amma dare ya riga ya yi. Amma insha Allah da safe kafin ya wuce zai biya ta gidansu. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke shi. Tana cikin shara ta ji sallamar shi, cike da mamaki ta amsa sallamar. Shigowa ya cikin gidan daidai lokacin mama ta fito daga ɗaki, ita ma fuskar ta cike da mamaki ta ce, "Nurain, kai ne da safiyar nan? Lafiya dai ko?" Murmushi ya saki ya gaida ta sannan ya ce, "Ba komai mama, na zo muku ban kwana ne, yau zan wuce gida." Nan take yanayin Laila ya canja, da alamar bata ji daɗin zancen ba. Yana lura da yanayin da ta shiga, shi ma ba da son ran shi zai tafi ba. Dan dai babu yanda zai yi ne. Ya yi zurfi cikin tunani ya ji mama ta cewa, "To tafiyan ce ta tashi, Allah ya kiyaye hanya, ka gaida mutanen gida." Ya ce amin. Cikin sanyin murya nan suka yi sallama da mama ta koma ɗaki, dama wasu kaya ta fito fiddowa. "Laila," ya kira sunanta. Bai tsaya sauraron amsar ta bai ci gaba da magana. Duk maganar da yake bai sa ta ɗago kanta ba. Sai da ya ji ta yi shiru, sannan sai da ta ji ya yi shiru ta ɗago kanta. Ita kawai yake kallo. Cikin jin kunya ta yi saurin sake sunkuyar da kanta ta ce, "Allah ya tsara hanya." Ya ji daɗin addu'ar ta sosai ce amin. Nan ta raka shi har inda ya yi fakin ɗin motar shi. Ji suke kamar kar su rabu. Dan dai babu yanda zai yi ne, zai tada motar ya ji ta ce, "Yaushe za a ƙara zuwa?" Ba ƙaramin daɗin tambayar ta ya ji ba, cikin jin daɗi ya ce, "Nan ba da daɗewa ba insha Allah zan zo in tafi da ke." Cikin jin kunya ta rufe fuska tana dariya, nan dai suka yi sallama ya tada mota ya tafi. Bata shiga gida ba sai da ta ga ba ta ganin ko ƙurar motar nashi. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.